Wannan hoton da yake bayana ya kamata ya zama wa mutanen ƙasar Iran da dukkanin mutanen wasu ƙasashe wanda a yau gwamnatin ƙasar Amurka ko Isra'ila suke goyon bayansu, suke cewa shugabanninsu a ƙasarsu sun takura musu da dokoki na addinin Musulunci da sauransu. Hoto na farko na sama da kuke gani shine lokacin Gaddafi yana raye, yana shugaba a ƙasar Libya, lokacin da Amurka da Isra'ila suke magana cewa an takura 'yan ƙasar da addini, an hana su sakewa da sauransu, shi dictator ne, ma'ana mai mulkin gurguzu ne, sai abin da yake so ake yi a ƙasar shi, ya hana 'yan ƙasar shi 'yanci. Nan kuma lokacin da Amurka suka kawo musu 'yanci ne, ƙasar Libya suka tarwatsa ƙasar, suka yi raga-raga da ita. Nan suna cikin 'yanci ne wanda har yanzu haka suna cikin irin wannan 'yancin wanda ba ma fatan Allah ya kai shi ƙasashenmu. Duk wata matsala a yau da take faruwa a nahiyar Afirka ta rashin tsaro ta samo asali ne daga ƙasar Libya, domin daga nan ake kwasan makamai ake kaiwa 'yan ta'adda waɗanda suke addaba ƙasashen nahiyar Afirka a yau ɗin nan. So wannan ita ce demokuraɗiyya wacce aka kai wa mutanen ƙasar Libya a lokacin da aka raba su da abin da ake cewa mulkin danniya ko kuma an hana su 'yanci. So wannan shine 'yancin da aka ba su. So shine abin da yake yunkurin faruwa yanzu haka a ƙasar Iran. Matasa sun fito zanga-zanga wacce kamar yadda kuka ji a part 1 na wannan bidiyon akan cewa ƙasar Isra'ila da Amurka sun ƙulla wani makirci wanda a yanzu haka matasa a ƙasar Iran suke zanga-zanga wacce ta kwashi kwanaki ana wannan zanga-zangar, har yanzu haka bata lafa ba, ba su da kuma niyyar barin wannan zanga-zanga. So wannan zanga-zanga ce, kamar yadda na faɗa muku, suna amfani da shi a matsayin yaƙi na fikira, ma'ana psychological warfare. Za a amfani da shi ne wajen ba a yi amfani da makami a kanka ba, za a yi amfani da wani wanda yake kusa da kai domin ya a yi attacking ɗinka. So an yi amfani da 'yan ƙasar domin su hargitsa ƙasar, a yi abin da ake nufi a turance watan regime change, ma'ana a kawo canjin mulki ko kuma juyin juya hali a ƙasar Iran, domin yin haka su a wajensu shine kawai mafita wacce za su lalata ƙasar. Kamar yadda na faɗa muku a baya, abin da ya faru kenan da ƙasar Libya, irin wannan juyin juya halin aka kashe shugaban ƙasar, 'yan ƙasar ne kuma suka fara zanga-zanga wacce ta kai ga an kashe shugaban ƙasar. Yau ƙasar ba ta da shugaban ƙasa ɗaya tsayayye, shugabanni guda biyu ne. Ƙasar ta rikice, ta zama cibiyar sai da ɗan adam, watan bayi kenan, ta zama cibiyar safaran maka. Nan a hannun dama na mutane ne suka fito zanga-zanga, amma fa ba 'yan bana bakwai ba, mutane ne magidanta wanda suka san ciwon kansu. Suna yin abin da ake kira counter protest, ma'ana sun fito ne domin nuna wa gwamnati goyon bayansu akan cewa suna adawa da zanga-zanga wacce take nan a hannun haguna, watan zanga-zanga ta matasa 'yan bana bakwai wanda ba san ciwon kansu ba, wanda wasu ƙasashe suke amfani da su domin su ga sun raba su da ƙasarsu ko sun tarwatsa ƙasarsu, sun raba su da dukkanin wata ni'ima wacce Allah ya musu a ƙasar Iran, duba da shugabanni nagartattu tsayayyu wanda suka tsaya ka'in da na'in, suka ɗora rayuwarsu a bakin daga domin su tabbatar da cewa ƙasarsu ta zauna lafiya, al'ummarsu sun zauna lafiya, ana addini lami lafiya a ƙasar Iran, sakamakon makiya da suke da su kamar ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka wanda suke son ganin bayansu a koyaushe, kullum irin shirin da suke musu mummunan shiri suke musu. So waɗannan da kuke gani su ne marasa hankali 'yan bana bakwai wanda ba san me suke ba, suna goyon bayan gwamnatin ƙasar Isra'ila bisa manufarta na cewa dole a yi juyin juya hali a ƙasar Iran sabida a samu canjin gwamnati daga gwamnatin Musulunci a koma gwamnatin kafirci ko kuma gwamnatin jekanayika wacce za su riƙa tsara mata abin da suke so su lalata ƙasar gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah. Mahmud Sirajo yana tambaya ne da Allah yana son in mishi cikakken bayani akan zanga-zanga wacce ake yi a ƙasar Iran wacce ta kwashi kwanaki har kawo yanzu ana yin wannan zanga-zanga. To da farko dai wannan zanga-zanga tana da alaƙa ne da ƙasar Isra'ila, domin su ne suka kitsa wannan zanga-zanga, sabida tun farkon fara wannan zanga-zanga ƙasar Iran sun yi nasarar kama mutane da dama wanda suke da alaƙa da ma'aikatan leƙen asiri ta ƙasar Isra'ila. Sun yi amfani da wannan zanga-zangar ne domin su haifar da abin da ake kira regime change a turance, ma'ana juyin juyi hali, su hargitsa ƙasar. Idan suka hargitsa ƙasar, to sun samu damar yaƙar ƙasar. A juya 'yan ƙasar, su hargitsa ƙasarsu, su lalata ta, sannan kuma su zo su kashe 'yan ƙasar. Wannan shine abin da suka yi a ƙasar Libya da wasu ƙasashe wanda suka hargitsa su. A yau Libya ta zama Ƙasa wacce take ƙarƙashin mutane guda biyu, babu tsayayyen shugaba, sannan ta zama dandalin sayar da bayi da safaran makamai da sauransu. So wannan shine abin da yake faruwa. Ƙasar Iran ta yi bakin ƙoƙarinta kuma suna kan yi wajen ganin sun daƙile wannan zanga-zanga, sannan sun bi ta hanyar lumana wajen cewa za a ba 'yan ƙasa kuɗaɗe na huce raɗaɗin tattalin arziki. Duk da haka ba su daina ba, har yanzu suna kan yi. Wannan shine abin da yake faruwa a taƙaice.